Muna ta ji ana ta cewa web scraping, web scraping, web scraping. Sunan da daɗin faɗa, ba fa hacking ba ne. Muna ta ji ana faɗan sunan shi, amma kuma da yawa ba mu san me yake nufi ba, ba mu san mene ne ba. Wasu websites ɗin sun yarda a yi web scraping ɗin website ɗinsu, wasu kuma sun haramta, sun maida shi illegal. To web scraping dai ba hacking ba ne, kawai kankaro bayanai ne daga cikin website. Ana iya kankare bayanai kala-kala daga cikin website kamar hotuna, links, paragraphs da tables.
Bara mu ɗauki misalin wannan URL ɗin, wannan wani web page ne da na haɗa just for the purpose ɗin wannan ajin. Za mu iya cewa URL mu saving ɗin shi a matsayin variable, wannan shi ne website ɗin. Ok, to abin da za mu yi yanzu, bara mu just mu yi testing link ɗin nan mu gani, mu copying ɗin shi, mu zo mu yi pasting ɗin shi a nan wajen. Ga shi nan, wannan kawai web page ne kawai na haɗa na misali kawai, just for purpose ɗin classes ɗin da muke yi. So za mu yi saving ɗin wannan a matsayin variable, mu shift enter. Abin da za mu yi yanzu, za mu yi amfani da library ɗin wannan request ɗin. In muna son ya ɗauko mana, za mu ce request request get, sai mu yi haka, mu ce URL. Bara mu yi saving wannan a matsayin data ɗinmu equals. In muna son plain text ɗin da ke ciki, kawai za mu iya cewa text, shift enter. Ga shi nan ya karɓo mana. Abin da za mu yi yanzu, za mu iya shigar da wannan text ɗin cikin HTML library ɗinmu, amma just for purpose ɗin ku ga me ya faru, bara kawai na kira data ɗin, ku gani, shift enter. Kun gani, HTML code ɗin da ke jikin wannan web page ɗin ne, kun gan shi, ga shi nan. So bara kawai mu yi passing ɗin shi cikin Beautiful Soup, saboda Beautiful Soup ita ce take iya jin daɗin amfani da web pages. Za mu ce soup ɗinmu is equals to Beautiful Soup, sai mu yi haka, mu ce data ɗinmu, wato wannan kenan da muka saka, mu comma, za mu shigar da shi kawai cikin HTML5 lib, mu shift enter. Shikenan, abin ya riga ya zama soup object. Idan muna so yanzu daga cikin nan, za mu iya scraping duka links ɗin da suke ciki. Misali, za mu iya cewa for link, mu using for loop kawai, in soup dot find underscore all, wato muna son ya nemo mana gaba ɗaya, sai mu ce tag ɗin a, tag ɗin a wanda href equals true da muke son mu yi kenan. Bara mu ce mana printing duka, mu ce print link for each one of them kenan. Za mu ce print, sai mu ce link dot get, sai mu yi haka, mu ce href, wato ya ɗauko mana wannan href ɗin. In muka shift enter, zai mana printing duka links ɗin da suke jiki, ga su nan kala kala. Duka links ɗin da suke cikin wannan website ɗin kenan. Kowane website kai haka za ka kwashi links ɗin da suke ciki. Wannan shi ne web scraping ɗin. Sannan idan muna son mu ɗauki hotuna, kawai tags ɗin muke nema fa, saboda shi HTML tags ne, tagging ɗin nan da ake a ce wannan abu shi ne kaza, kaza shi ne kaza, kaza shi ne kaza, shi ne kawai abin da muke buƙata. Za mu iya ajiye links ɗin hotunan da muka samo, za mu iya saka su a cikin list. Misali, za mu iya creating empty list kawai, mu ce links underscore hotuna, wato links ɗinmu na hotuna, kawai mu ce this is an empty list. Sai mu zo mu saka for loop ɗin nan namu, mu ce for, kawai bari mu kira shi kawai link in soup dot find underscore all, sai mu yi haka, image muke nema ai ko, mu sa shi a cikin quotation img, za mu saka colon idan muka shigar da for loop. Sannan kuma abin da za mu yi yanzu, muna son source, sai mu ce src na link ɗin is equals to me? Link dot get, haka src, amma src ɗin muna son shi a cikin quotation. Sannan za mu saka shi ya dinga shigar mana da link ɗin nan a ciki. Misali, za mu iya cewa links underscore hotuna, wato mu kira wannan list ɗin namu kenan na sama, sai mu ce dot append, append, wato ya ƙara. Kar ka manta mun taɓa yin append na list a ciki, so ba sabon abu ba ne. Sai mu ce URL plus src strip, ya cire mana duka abubuwan da ke gefen shi, saboda muna son mu yi navigating through URL ɗin, sannan ya ɗauko mana source ɗin. Za mu yi shift enter kawai, mu run code ɗin mu haka. Ya ɗauko mana su. Bara mu duba links ɗin da muka yi scraping daga cikin wannan. Za mu ce links underscore hotuna. Shift enter mu gan su.
Ga su nan a jiki. Mu gwada clicking ɗaya a ciki mu gani, ga ɗaya nan. Kun gani ya buɗe mana hoton. Mu gwada wannan mu ga, shi ma ga shi.